Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suka fara aika zazzafan saƙo tare da martani zuwa ga babban malamin Wahabiya izalan nan, wato Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, a game da maganar da ya ce haramun ne mutum ya ƙurawa saurayin da ba shi da gemu ido ya dinga kallonsa, in ji Ibn Taimiyya, inda matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suka ƙalubalance shi akan haka. Yaya za a ya ce Ibn Taimiyya ya haramta, bai ce Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne suka haramta ba? Duba da yacca da yawa 'yan izala, Wahabiya, salafiya, idan 'yan ɗariƙa suka fito suka faɗi abu, suka ce shehuwa ne ya ce, shehuwa ne ya ce abu kaza, sai su ce ina aya da hadisi, annabi ne ya faɗa ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ne ya faɗa, in ba saboda haka a kawo aya da hadisi. To saboda haka Dr. Abdallah Gadon Ƙaya shi ma irin wannan magana suke neman lalle a kawo musu aya ko hadisi inda wannan ta tabbata. Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Suleiman Gambo, ya yi zazzafan martani ga Dr. Abdallah Gadon Ƙaya akan haka tare da miƙa sako zuwa gare shi. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka ta Zumuncin mu TV don jin wannan zazzafan sako da matashin malamin ya miƙa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Haramun ne kallon mutumin da yake shagiri, shine murdan. Me shagiri? Irin mutumin da yake ba saurayi ne, ba da gemu, tas yake, ma'ana fuskarsa kamar ta mace, yana ɗaura ɗan kwali za a ɗauka mace ne. Ya ce to a zuba wa wannan mutumin, ka sa akwai mutanen da za ga ba su da gemu, ko sun kai lokacin gemu ma babu, ko kuma tas suke, fuskarsa kamar ta mace. Haramun ne zuba masa ido a ta kallonsa, almurdan, daidai yake da kallon mata, in ji Ibnu Taimiyya. Me ya ce? Saboda shaidan yana iya zuwa yanka fitina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jama'a, kun ji wata fatawa. Ya ce haramun ne mutumin da yake shagiri. Akwai mutanen da su kwata-kwata ba masu da halittan gashi a fuskansu. Shi gashi nan da kake gani halitta ce. Wasu suna da ita, wasu ba su da ita. Wasu kuma askewa suke yi. To yanzu ana magana akan wanda ma kwata-kwata ba su da shi. Sai ce wai haramun ne a kalle su. Haramun fa, haramun. Ma'ana idan ka kalle su za a rubuta maka zunubi. Duk abin da yake haramun in ka aikata zunubi za ka samu. Duk abin da yake zunubi, duk abin da yake haramun kana aikata shi rubuta ma za a yi ka aikata laifi a cikin littafin aikinka. To sai ga wata fatawa wanda ni ban taɓa jinta ba, kuma babu wani malami magabacin wanda ya faɗi wannan magana. Amma da ya tashi sai ya ce wai in ji Ibnu Taymiyya. In ji Ibnu Taymiyya, ba fa in ji manzan Allah ba. Ba fa in ji manzan Allah ba. Ba in ji Allah ba, ba in ji manzan Allah ba, a in ji Ibnu Taymiyya. To addinin musulunci ne da Allah ta turo annabi, wa ya turo mana? Annabi Muhammadu Allah ya turo mana. Annabi Allah ya turo. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ba Ibnu Taymiyya ba. Annabi har ya gama zaman sa ya tafi, bai taɓa kawo wannan fatawan ba. Na cewa idan ka kalli mutum wanda yake shagiri ka aikata laifi. Me yasa mutane ba su kunyan yin ƙarya ne? Wannan maganan ya za a yi wannan maganan ta zama tana da inganci? Saboda kawai ku kun ɗauki wannan abin da yake na gasan gemu, kawai za ku zo ku ɗauka ya zama cewa shine sifar ku, shine ɗabi'ar ku. Amma wai a ce wai to daɗin abin da tashi sai ce in ji Ibnu Taymiyya, ba in ji manzan Allah ba. To ku yanzu kun ga ku wanda kuke ba ku da gemu, to kun ji a sai mu'amala da ku, a zauna da ku, ko a ringa kallon ku, a ringa aikata wani abu tattare da ku, a sai duk wannan haramun ne.
A sai duk haramun ne. Kuma marasa gemu kun ji lamban ku ta fito. Amma dai wannan maganar, shi wanda ya faɗi magana wanda aka ce Ibnu Taymiyya ya ce, Ibnu Taymiyya ba shi da wani magabaci akan wannan magana. Ba shi da wani magabaci daga cikin Ahlus sunna wal jama'a, ba shi da wani magabacinsa a cikin wannan maganan, babu. A ce wai idan baka da gemu a kalle ka zama haramun, wannan wace irin fatawa ce wannan? Ibnu Taymiyya ba shi da magabaci a cikin wannan. Yayi amfani kawai da molanka kawai ya faɗi wannan magana, amma wannan maganan ba ta ba dalilinta, saboda annabi bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba. To da annabi bai faɗa ba, a gun Ibnu Taymiyya za mu karɓi addini? A gun Ibnu Taymiyya za mu karɓi addini? Abin da annabi ya faɗa ku yi kucun kucun ku kakkare, amma in Ibnu Taymiyya faɗi magana, ko da maganan ba ta da inganci, akwai maganan ka faɗa ma hankali ba zai ɗauka ba, bai kamata ma ka faɗa ba. To amma saboda Ibnu Taymiyya ne ya faɗi magana, sai an zo an jaddada ta. Saboda Ibnu Taymiyya ya faɗa, saboda Ibnu Taymiyya ya faɗa, sai an zo an jaddada ta. Kuna nan kuna ta kafirta masu la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi la ilaha illallah zai shiga aljanna. Ku kun ce sam ba haka ba ne, amma Ibnu Taymiyya zuwa shirga ƙarya, kun zo kun ɗauka magana, kun zo kuna faɗa. Dan wannan ƙarya ce. A ina ya samu wannan hujjar? A ina ya samu wannan hujjar? A ina ya samu wannan hujjar? Ka ce wai ka kalli mutum wanda yake shagdan bashi da gemu ya zama haramun? Haba, wace irin magana ce wannan? Wace irin magana ce wannan? Saboda haka akwai abin da mu kullum muke la'akari da shi. Idan annabi ya faɗi wata magana, su ta ƙoƙari suna kai kawo a cikin magana. Amma da zarar Ibnu Taymiyya ya faɗa, shi yasa muke ce muku Wahabiya sun fi ɗaukan Ibnu Taymiyya da mahimmanci akan annabi. Kaji wai inji Ibnu Taymiyya, wai inji Ibnu Taymiyya, ba fa inji manzo Allah ba, inji Ibnu Taymiyya. To mu kuma annabi aka turo mana, Annabi Muhammad aka turo mana, so muna so mu ga inda annabi ya ce duk wanda ya kalli shagiri mara gemu, wanda ba shi da gemu, ya aikata haramun. To kawai wannan nasin muke so, amma ba Ibnu Taymiyya ba, dan ba shi aka turo mana ba, dan ba mu san shi ba ma, ba mu san shi ba, annabi kawai muka sani, ba ruwan mu da wani Ibnu Taymiyya.
To alhamdulillah, ɗaya daga cikin zaratan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato Sheikh Suleiman Gambo, a yayin da ya zazzafan martani tare da aika sako zuwa ga Dr. Abdallah Gadon Ƙaya akan wannan magana da ya faɗa. Bai ce in ji Allah ba, bai ce in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai ya ce in ji Ibn Taymiyyah. Wanda irin wannan maganganu, irin wannan magana da yi, 'yan ɗariƙa wasu suna yin irin ta su ce sun ji daga bakin shehu ne, amma 'yan izala sai su fito su ƙalubalance su, su ce ba ruwansu da shehi, Allah za su ce musu ko annabi. Wannan shi isa shi ma Sheikh Suleiman Gambo ya mayar da martani. Gashi shi Dr. Abdallah Gadon Ƙaya bai ce Allah ne ya ce ba, bai ce annabi ne ya ce ba, sai ya faɗi babban shehun Wahabiya Salafiya Izala Ibn Taymiyyah. Wannan shine halin da ake ciki. To Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.